Gwamnatin Tarayyar Najeriya za ta dawo da shirin ciyar da ɗaliban makarantu a ƙasar. Kotun Ƙoli a Najeriya ta fara sauraron ƙarar shari'ar zaɓen gwamnan Kano. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin alƙalai a kotun ƙolin ƙasar. Mataimakin shugaban majalisar jihar Kogi ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 8 ga watan Jumada Akir, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai ɗaya 21 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Khadija Ahmad Tahir. Kotun Ƙoli a Najeriya ta ce za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka gabanta. Kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ne ya bayyana hakan bayan fara sauraron lauyoyin ɓangarorin biyu da ke shari'ar da juna a zaman kotun na yau Alhamis. Bayan kammala sauraron kowanne ɓangare ne kotun ta ɗage sauraron ƙarar tare da bayyana cewa za ta sanar da ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar. Kotun ta fara sauraron shari'ar ne bayan da gwamnatin jihar ta wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake neman kotun da ta tabbatar da shi a kan kujerarsa ta gwamna bayan da kotun baya suka tsige shi daga kan kujerarsa, tare kuma da tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shekarar 2023 da muke ciki. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin dawo da ciyarwar wato shirin ciyar da ɗaliban makarantu a faɗin ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne ta bakin ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman a gurin wani taron bita na kwana ɗaya da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. A cewar ministan, shugaban ya bayar da umarnin dawo da tsarin ne domin samar da kyakkyawan yanayi ga ɗaliban makarantu tare da ci gaba da zuwan su makaranta. Tahir ya ce shugaba Bola Tinubu ya kuma bayar da umarnin a cire shirin ciyarwar daga ma'aikatar jin daɗi wato jin ƙai tare da mayar da shi ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta ƙasar. Sannan ya ƙara cewa dawo da ciyarwar zai taimaka wajen magance dukkanin wasu matsaloli da ake samu wajen bayar da ilimi ga wato ga ɗalibai tun daga matakin farko. Ministan ya ce manufar taron shine samar da hanyar da za ta tabbatar da an aiwatar da dukkan wasu tsare-tsare da za su bunƙasa harkokin koyo da koyarwa tun daga ƙananan makarantu har zuwa manyan makarantu. A nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin sabbin alƙalai 11 a kotun ƙoli, waɗanda shugaba Bola Tinubu ya aike wa da majalisar sunayen waɗanda za a naɗa. Shugaban ya buƙaci majalisar ta amince da alƙalan ne domin su cike guraben alƙalan da suka rasa rayukansu a kotun ƙolin ƙasar. Bayan aikewa da majalisar sunayen mutanen, ta amince da naɗin su bayan nazari da kuma karɓar rahotanni daga kwamitin kula da harkokin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam a zaman majalisar na yau Alhamis. Kafin naɗin alƙalan, ma'aikatar shari'a ta ƙasa NJC ce ta shawarci shugaban ƙasar akan naɗa waɗanda za su cike guraben mutanen. Shugaban kwamitin Sanata Tahir Monguno shine ya gabatar da rahoton a gaban majalisar na yau, inda ya ce waɗanda aka naɗa suna da ƙwarewar akan wato ƙwarewar da ake buƙata da kuma gogewar aiki da ake buƙata. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayin ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha. Number 1 BBT Zara Gallery. Bala 100,000.
Kuna yin wa irin kasuwanci a wannan shago?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, Sikirin da sanso da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyarawa a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Duk abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Kamar irin kwastomomi da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku pre-wedding ɗin kayan su?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna turawa kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media
Eh, lamba ce 0H166786633.
To barkanmu da dawowa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani matashi mai shekaru 19 tare da jikkata wasu mutane biyu a wani hari da suka kai a jihar Filato. The Nation ta rawaito cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyen Gana Rofo da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a kan wasu masu shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti a daren ranar Laraba. Kakakin rundunar Operation Safe Haven OPSH, Captain James Oya, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin a yayin ganawa da manema labarai a safiyar yau Alhamis. Oya ya bayyana cewa bayan samun faruwar lamarin, jami'an soji suka ɗauki matakin gaggawa a gurin da lamarin ya faru tare da korar maharan. Wasu rahotanni a yankin sun bayyana cewa harin na maharan na ɗaya daga cikin sabbin har-haren da suka kai yankunan Barkin Ladi, Riyan Bokosor da kuma Mangu duk da ke jihar, wato a yunƙurin su na hana gudanar da bukukuwan Kirsimeti a faɗin jihar. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da ƙudurin da gwamnan jihar ya gabatar a gabanta na kafa rundunar tsaro a faɗin jihar. Majalisar ta amince da ƙudurin ne a yayin zaman da ta gudanar a yau, inda ta amince da a kafa rundunar tsaro ta Community Guards Corps a jihar. Amincewar majalisar ya biyo bayan nazari da kwamitin haɗin kai kan ayyuka na musamman da harkokin tsaro suka gabatar a gaban majalisar. Shugaban majalisar Alhaji Tukur Bala ne ya gabatar da rahoton da kwamitin suka miƙa, inda a zaman majalisar sauran 'yan majalisar suka amince da ƙudurin. Ƙudurin da gwamnan ya miƙa gaban majalisar ya nuna cewa a kafa rundunar tsaro za ta taimaka wajen daƙile duk wasu ɓata gari a faɗin jihar. Ana kuma mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kogi, Right Honorable Ineme Fuel, ya yi murabus daga kan kujerarsa sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Mataimakin shugaban majalisar ya miƙa takardar murabus ɗin ne a zaman majalisar da ya gudana a yau Alhamis. Bayan miƙa takardar murabus ɗin da Fuel ya yi, ya jinjina tare da yaba wa gwamnan jihar Yahaya Bello bisa goyon baya da yake bashi, tare da miƙa godiya ga majalisar dokokin jihar bisa addu'o'in da suke yi masa. Ya ƙara da cewa murabus ɗin nasa ya zama wajibi ne sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita tun a shekarar 2021 da ta gabata. Mataimakin kakakin majalisar ya bayyana cewa bayan murabus ɗin zai mayar da hankali ne akan neman lafiya duk da jinya da ya sha a ƙasar waje. Bayan kuma murabus ɗin na Fuel, mai magana da yawun majalisar Mr. Goto Sule Ahmad ya yi kira ga da a gabatar da sunan sabon mataimakin kakakin majalisar, inda kuma nan take Honorable Abu Jibril, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Ajaokuta, ya miƙa wato ya miƙe ya zaɓi Honorable Ojoma Comfort a matsayin wato na mazaɓar Ibaji a matsayin sabon mataimakin shugaban majalisar, wanda hakan ya sanya kakakin majalisar ya rantsar da shi a matsayin sabon mataimakin shugaban majalisar na jihar ta Kogi. Duka duka nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV a madadin editan da ta tasa Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kwana lafiya.